Ya jure gona. Zana faro batun a kaina.
Shahararre fasihi, wato wanda aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani, yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoya wannan mawaƙin, wato mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa, sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tashi. Da Allah ɗan uwa, idan ka kasance kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, da kai mana subscribing, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sa'annan kuma ka danna alamar like, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Ta masu saurare, kamar dai yadda kuka sani, Sani Ahmad Ɗanbaiwa shahararren mawaƙi ne, ko kuma na ce fasihin mawaƙi ne, ko kuma na ce haziƙin mawaƙi ne. Mawaƙi ne mai lokaci, kuma mawaƙi ne wanda ya jima ana lokaci da shi, kuma mawaƙi ne wanda ya jima yana kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya da waƙoƙi na biki da na aure da sauransu. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana fafatawa a arewacin Najeriya, kuma mawaƙi ne wanda ya yi fice ba ma a arewacin Najeriya ba, a Afirka gabaki ɗaya. Da Allah ɗan uwa, kada ka manta da ka yi mana share ɗin wannan bidiyon, musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukanmu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yabawa da su. To shi dai Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne mai lokaci, ko kuma na ce mawaƙi ne mai buga zamani, wanda an ɗauki tsawon lokaci ana dama da shi, har yanzu ma ake dama da shi. Kasance tare da wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, domin ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, mun gode. Kada dai ku manta da ku yi mana share ɗin wannan bidiyon, musamman a page naku na WhatsApp da dai duk wata social media da kuke da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukanmu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yabawa da su. Mun gode, mun gode. Sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Shahararre fasihi, wato wanda aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani, yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoya wannan mawaƙin, wato mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa, sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tashi. Da Allah ɗan uwa, idan ka kasance kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, da kai mana subscribing, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sa'annan kuma ka danna alamar like, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Ta masu saurare, kamar dai yadda kuka sani, Sani Ahmad Ɗanbaiwa shahararren mawaƙi ne, ko kuma na ce fasihin mawaƙi ne, ko kuma na ce haziƙin mawaƙi ne. Mawaƙi ne mai lokaci, kuma mawaƙi ne wanda ya jima ana lokaci da shi, kuma mawaƙi ne wanda ya jima yana kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya da waƙoƙi na biki da na aure da sauransu. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana fafatawa a arewacin Najeriya kuma.